بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 8 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wanda ya daidai da 25 ga watan biyu, shekara ta 2026. A wannan unguwa mai albarka na Dogon Road, yankin Arkime, kusa da layin Alhaji Lawan Mai Gadaji, domin ci gaba da tafsirin wannan sura mai albarka. Kamar yadda muka saba, kafin mu yi karatu muna amsa tambayoyi. Jiya an rubuto tambayoyi guda biyu. Karmakallahu, bismillah, karanta mana tambaya.
Na tambaya farko tana cewa, "Assalamu alaikum malam. Me hukuncin sallar ƙiyamun laili a shafi ba? Sannan ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma yaya ya umarce mu mu yi, sannan yaya magabata na ƙwarai suka yi? Kuma na biyun yana haɗe da na farkon, shin menene ya fi dacewa kullum mutum ya yi a masallaci ko kuma yau a masallaci gobe a gida?"
Tambaya ce mai girma sosai. Asalin wannan tambayan karatun awa ɗaya ne. Karatun awa ɗaya ne. Shi ne zai ba da dama a kawo hadisan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kai, da yadda shi ya yi, da yadda tabi'ai suka yi, da yadda mutanen ƙwarai suka yi har zuwa yau. To amma za mu dunkule abin cikin minti 2, 3 sai ya zamto an amsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi a yadda ya sallaci sallan dare, bayan ya kasance a wannan aya da aka ce maka ƙumin laila, wata tambaya ce wadda ta yi kusan kama da karatun da muke. Nan ƙumin laila illa qalila, asali akwai bayani. Bayanin da yake ciki shine a faɗi yanayin yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin sallah. Ba faɗa ba. Amma yanzu tunda an yi tambaya, akwai buƙatar a faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallar da yake yi baya wuce raka'a 11. Haka Sayyida Aisha ta rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya ƙarawa akan raka'a 11. Yadda yake yi, yana yin raka'a biyu. Idan ya yi raka'a biyu, wani lokaci in ya yi sallama nawa? In ya yi sallama huɗu, ya yi raka'a takwas kenan. Sauran raka'a uku sai ya haɗe su. Wani lokaci kuma sai ya yi raka'a biyu daban, ya yi wuturi daban. Akwai riwayar da ta zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin raka'a huɗu, sai malamai suka ce raka'a hudun nan da ake nufi zai iya yin sallama tsakankanin su, sannan a ƙarshen raka'a na huɗu ma ya sallama, sai ya sake wasu raka'a huɗu, ma'ana dai raka'a takwas, sallama nawa? Huɗu, sai kuma ya shafa'i da wuturi. Imma ya haɗa shafa'i da wuturin a tare, imma kuma ya yi shafa'i sai ya yi wuturi. Da Allah wani zai ce me shafa'i, me wuturi? Shafa'i da wuturi, shafa'i shine guda biyu da ake, wuturi kuma shine abu guda ɗaya. Idan aka ce wuturi ana nufin abu ɗaya, shaf'a kuma shine abin da yake da ga ɗaya ga ɗaya sun zama guda biyu. Amma duk lokacin da abu ya zama shi kaɗai, sai a ce wannan abin wuturi ne shi kaɗai. To kuma an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ya tambaye shi, kamar mun yi wani abu mai kama da wannan a nan, cewa ya ne mutum zai yi sallan dare? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, salatul laili mathna mathna, fa idza khashiya ahadukum as-subh falyusalli witra. Ma'ana sallan dare raka'a biyu ne, raka'a biyu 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 biyu, bai yi kaidi ba. Sai ya ce wanda ya ji tsoron shigowan asuba sai ya sallaci wuturi, ma'ana sai ya raka'a ɗaya. A nan kenan ba a yi maka iyaka ba.
Idan ka ga wani ya zo yana sallah da dare, ya yi tayi, ya yi tayi, ya yi tayi, sai ka je kana faɗa da shi cewa ai manzon Allah bai wuce raka'a 11 ba, kai me yasa kake wucewa? Ya ce maka ai manzon Allah ne ya ce salatul laili masna masna. Yaya za a yi a haɗa wa'annan hadisan? Wannan aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, sunna ce fi'liya, wannan kuma sunna ce qauliyya. Akwai manya, ba dan ba dan ba da sai mu kawo ganan wani babban malamin mu da ya zo, wani bijimin malami, sai a tambaye shi menene ake nufi da sunna. Malam Adamu, kai din ne, kai da ka zauna kake ta lekan mutane, kai nake yi da kai nake yi. Sai a tambaya me ma'anan sunna. Sunna yana da ma'ana, yana da ta'arifi a wajen malamai. To idan aka gani za ka ga cewa a cikin ta'arifin nan akwai abin da yake aikin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, akwai abin da yake zancen manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, akwai abin da yake manzo Allah ne zai ga ana aikata wani abu sai ya shiru. In yayi shiru bai ce komai ba, to wani abin ya zama sunna kenan. Saboda in ba daidai ba ne zai yi shiru? Bai taɓa yin shiru ba. Saboda haka sai zamto akwai sunna ƙauliya, ma'ana sunna wacce take faɗi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Akwai sunna fi'iliya wanda manzo Allah aikata wannan abin yayi. Akwai sunna wacce take taqririya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani an yi sai bai ce komai ba. Shikenan duka wa'annan abubuwan sun zama sunna. Abin da nake so na kai gare shi shine akwai abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, abin ya keɓanci da shi ne shi kadai. Akwai kuma abin da yayi mu ma za mu iya yi, amma kuma sai ya ce za a iya yin kaza. A nan in ka zo kai irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baka ƙara ba, ka yi sunna. Idan ka zo ka ɗau fahimtan faɗin manzo Allah da ya ce masna masna, sai kai iya yadda za ka yi kai rako'in da ka ga dama, da ƙarshe sai kai wuturi, kai ma ba kai laifi ba. Duk da yawancin mutane sun tafi da cewa ai mafi alkhairin shari'a shine na waye? Na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mana aiki yayi, to tun da ya ce ayi ba laifi ba ne ayi. Idan kuma ka ce ni na takaitu da iya nashi, wannan ba kai laifi ba. In ka ƙara ba kai laifi ba, abun ba na faɗa ba ne. Ba wanda ya zo yake yin nasa 11 ya ce ni ina na akan sunnar manzo Allah. Eh, kana na akan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fi'liya, ga nan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qauliyya. Kuma ba wani malami da ya ce wannan masna masna din fassaranta ai ana nufin kai tai kai tai har sai ka je raka'a takwas, sai ka tsaya kai shafa'i da wuturi, ko sai ka je 10, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaza yayi. Ba wani malami da ya faɗa haka. Duk abin yana buƙatar bayani sosai. Sannan tambaya ta gaba, kaman ya ce a yi a masallaci shi ya ko a yi a gida. Ka yi a masallaci saboda akwai hadisi da yake nuna wadda ya yi sallah tare da liman har liman ya ƙarasa sallan da yake yi, zai samu lada kwatankwacin ya sallaci wannan daren gaba ɗaya. To kaga a zo a sallata ɗin da liman shi ya fi. Sai dai akwai wani abu. Sallah ana so a yi ta a cikin nutsuwa, ana so a ba ta haƙoƙinta, ana so a tsaya a yi karatu yadda ya kamata. Akwai wanda zai iya yin sallan tarawihin gaba ɗaya a minti 5 ya gama. Akwai wanda zai a minti 10, akwai wanda zai yi minti 20, akwai wanda zai yi minti 30, akwai wanda zai awa ɗaya. Ba al'ada ba ne. Yadda ake sallah dan haka ya kamata a tsaya a yi sallan yadda ya kamata, a nutsu a yi. Idan aka nutsu aka yi, kai da za ka yi sallah raka'a nawa? Raka'a gaba ɗaya raka'o'i ne guda 11, kuma a rubuta ma lada kwatankwacin ka sallaci daren gaba ɗaya. Amma gaba ɗaya sai kai abun ba nutsuwa, babu wani zauki. Kai ma fa kana karatun Alkur'ani kana sallah za ka ji daɗi, amma ba kawai wai shine na yi na gama, na yi na gama kawai an wuce. Ko in ce zan tafi masallacin da ya fi kowanne sauri saboda na yi a gama kawai na samu lada. Zai iya yiwuwa kai sallan baka samu lada ba, zai iya yiwuwa, saboda dole sai ka yi sallan yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi. Saboda haka dan uwa, in ka ga masallaci ana sallan, ka je ka yi sallah a masallaci. Ba kowa ne zai iya jure ya je gida ya yi sallan ba, ba kowa zai jure ba. La'alla ba kowa ya haddace abin da ma zai iya karantawa ba, musamman ma irin yanzu, ko in ce ya zama kaman al'ada, ana yin sallah ne gaba ɗaya daga alamtar kaifa zuwa ina? Zuwa nasi.
Za a iya karanta wannan gaba ɗaya, amma da yake an saba sai zama kamar al'ada a haka ake, kuma za ka ga yawancin masallaci haka ake yi. Wanda ko suke ganin a Ramadan ɗin kar ta wuce mu samu ladan da yake ciki, gashi gashi Ƙur'ani ake saukewa, amma ba wai wajibi ba ne sai ka sauke Ƙur'ani. Ana so dai ka yi karatun ko da kaɗan za ka yi, ai daman daidai gwargwadon abin da ka iya za ka yi. Addinin Musulunci ba wani abu da ake takura wa mutum kamar yadda muka yi bayani jiya. Saboda haka ɗan uwa, idan ka ga za ka iya yin sallan a gida, ka yi sallan yadda ya kamata ka yi. Idan kuma ba za ka iya ba, ka bi liman, ka samu nutsuwa a ranka, ka bi liman kuma ka yadda cewa liman ɗin ya iya karatu komai lafiya ne, sai ka shiga cikin wanda aka rubuta musu qiyamu laila, kaman ka yi sallan wannan ranan gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Mai tambaya na gaba.
Allah ya saka. Mai tambaya na gaba yana cewa, malam, menene hukuncin zaman makoki a musulunci? Sunna ne ko wajibi ko mustahabbi ko kuma bid'a ne? Idan sunna ne, don Allah ina son malam ya kawo mana dalili daga magabata kan al'amarin. Allah ya saka da alkhairi.
Zaman makoki a ake kokawa ne, Allahu a'lam. A musulunci dai babu wani abu mai suna makoki da ake zama a ce wai wannan zaman na makoki ne, wanda har ma ya zamto sunna ne ko kuma farilla ne ko kuma mustahabbi ne. Ba farilla ba ne, ba sunna ba ne, ba kuma mustahabbi ba ne. Akwai dalilin da yasa ake yi, dalili ba na shari'ar musulunci ba, duk da daga ƙarshe mutane da yawa suna yi, amma ba san me yasa ake yin zaman makoki ba asali. Al'ada ne na wasu mutane. Al'ada ne na wasu mutane. Mutanen in aka ce fara'ina, misali fir'aunoni, su ne mutanen da suka daɗe a duniya. Da suka daɗe a duniya to suna da wasu ababe na mamaki, wadda wasu da suka zo sai suke zaton wannan abin addini ne. Amma ka je ka duba ko a cikin Alkur'ani ko a sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wani da ya nuna cewa ana yin zama na uku, ana zuwa a yi zama na bakwai, ana zuwa a yi zama na 40. Babu wannan abin, babu shi. Zama na uku su fara'ina suna yi ne saboda tunawa da wani abu na wannan zama na bakwai sun ce shine ranar da yara suke iya sanin cewa in dai misali babban mutum ne, yara ƙanana za su iya sanin cewa yanzu ba su ga ɗan uwansu ba, ba su ga mahaifinsu ba, an yi kwana kaza, an yi kwana kaza. To in aka zo aka taru, la'alla za su ɗan ji daɗi, sai a zo kwana na 40, ɗan uwa gaba ɗaya a zo a tuna da mamaci. Wannan duka ba addinin musulunci ba ne, al'ada ce da mutane suke yi. Kuma wadda suke yi da su fara'ina da suke wannan abun na asali, idan mutum ya mutu binne shi suke yi. In za su binne mutum, za a binne ka ne da dukiyanka. Ko za ka yi ta tara dukiya, amma burinka shine idan aka zo za a binne ka, za a ce zahab nawa kake da shi, azurfa nawa ka tara, ya yawan dukiyanka yake, wani irin akwati za a saka a ciki. Za ka yi ta alfahari. Rana na uku za a zo za a taskance ka, ba binne ka za a je a yi ba, za a taskance ka, ana maka wani abu wadda wannan abun zai hana jikinka lalacewa. Rana na bakwai shi ma za a shafa maka wannan abun, sannan a kera maka akwatin da za a saka a ciki ko abin da za a saka a ciki kafin a je zuwa rana na ta 40. Ranar 40 ɗin nan kuma a wannan lokacin ne za a ɗauko wannan dukiyar naka da azurfan da ka siya da zinaren da ka siya da duk wa'annan abubuwan, sai a sa a cikin akwatin nan, sai a je sai a binne ka inda za a binne ka. Ta yadda za ka zauna lokaci mai tsawo, dama an sassa maka wasu ababe wanda za su hana jikinka lalacewa. To sai a sa ma wannan abun da kuma wannan dukiyar. Su suna yin wannan abun ne i'tiqad na wajensu, i'tiqad ne abin da suka yi imani da shi ne sai suke yin wannan abu. Haka kuma suka tafi har gobe. Idan ka je wajen, akwai wuraren da in ana yi tono, ana tono, ana tono, za ka iya tono wani akwati ko ka tono wani abu. In ka tono kuma ciki za ka samu azurfa ko ka samu zinare tun na wayancan mutanen da suka ɓoye, suna nan sun ɓoye abin.
To a haka su ne suke da wayewa, su ne suke da wayewa. A wayewan da suke da shi, al'umma sai suna gani ana yi, can ma ana yi, nan ma ana yi. Wasu sun ga abin da ake yi, sai suka ga ai wannan musulunci ne kawai, sai suka ɗauko suka kawo a mutanensu. Suka ce a yi sadaka na uku, a yi sadaka na nawa, na bakwai, sannan a zo a yi sadaka na 40. Wani irin sadaka ake? Masa ake yi, a yi gumba, a zo a tara mutane a ci. Zai amfanar da mutum ne? Ba abin da zai a mutum, wallahi azim, sadakan uku da na bakwai da na 40 ba abin da zai a mamaci. Saboda akwai ababen da ya kamata a yi. Ai hadisin manzala sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cewa me? Idza mata Ibnu adam, ya faru? In qata amalihi illa min thalath. Dukkan ayyukansa yana mutuwa shikenan, babu wani abu da ya rage daga cikin ayyukansa sai abubuwa guda uku wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo su. Sadaqatun jariya, sadaka mai gudana, wanda da wasu malamai suke cewa sadakan budurwa. Da haka ake yi. Za ka iya ganin wata an ba da kyautanta a wani malami, shi malamin ya fassara wannan hadisin sadaqatun jariya, yani kai sadaka da budurwa. Sadaka kuma jariya, jariya kuma daman ita ce mace haka wacce take kuma ba ta yi aure ba. To da aka ce sadakatun jariya sai suka zaci cewa sadakan budurwa, wanda ba haka ba ne. Sadakatun jariya shine sadaka mai gudana, ka yi wani abu wanda ko da bayan ranka abin yana nan, mutane suna amfanuwa da shi. Ko kuma ilimi wanda aka bayar ko wanda aka koya wa mutane, aka sa suka haddace alƙur'ani har ya mutu ana amfanuwa da wannan ilimin. Ko me na ukun, awwaladun salih yad'u la, ko ya bar ɗa nagari, ya mar tarbiya mai kyau, wannan yaron sai zamto yana addu'a ga mahaifinsa, yana mar ababe na ƙwarai ga mahaifinsa. Wayannan abubuwan su ne za su amfani mamaci. Amma a samu gumba, a samu masa, a tara mutane, a kashe kuɗi, ɗan abin da ya bari na gado a ɗiba, a tara mutane su zo kawai su yi ta cin abinci, a cinye kuɗin magada, ɗan wani abin da za a samu yara su ɗan samu abin da za su samu duk an cinye. Wasu ma ba sa taimakawa mutum sai ya rasu. Ta yaya za su taimaka mar? Saboda wannan lokacin ana buƙatar mutane in sun zo za a yi sadakan bakwai, babu masa, ana buƙatar mai kwalba 10 ko kaza ko kaza. La'alla kuma lokacin da yake raye ba shi da kuɗin da za a yi abinci, amma ba wanda zai taimaka masa. Ka taimaka a irin wannan, ba ladan da za ka samu, saboda ba shi da wani asali bawan Allah wanda ka yi tambaya. Ba sunna ba ne, ka lai amsanka, ba sunna ba ne, ba farilla ba ne, ba mustahabbi ba ne, ko ɗaya babu. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa. Wayannan su ne tambayoyin da suka zo. Za mu ci gaba da karatu daga inda muka tsaya. Za mu kallawa ina muka kwana. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا؟ السماء منفطر به، كان وعده مفعولا. إن هذه تذكرة، فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan mun karanta jiya Allah Maɗaukakin sarki da ya bashi umarnin ya yi sallah a dare, sallar da zai yi kuma aka ce ya yi nisfahu aw inqus minhu qalila aw zida alaihi wa rattil alqur'ana tartila. Aka bashi wannan umarnin. A wannan lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallatan daren haka, yana sallatan dare, in ya raba dare biyu zai yi ta sallah har sai gari ya waye, asuba ta kusa shigowa, haka zai yi. Wani lokaci kuma zai yi ƙasa da rabin daren, wani lokaci kuma zai yi sallan sulusaini na daren, sulusai na daren, biyu bisa ukun dare zai sallata. Wannan shine sulusai. To bayan wannan abu da ya faru, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi, Allah madaukakin sarki kuma ya ce mar inna laka fin nahari sabahan tawila, da rana kuma kana da lokaci da za ka yi duk ababen da za ka yi kamar yadda dai jiya muka fassara. Idan muka duba a nan, Allah madaukakin sarki ya ba shi umarni da abin da yake shine ƙololuwan ibada, shine sallah. Sallah shine ƙololuwa na wajen ibada. Akwai hadisi akan haka, amma in muka kawo za mu shiga la'alla mu ɗan ja lokaci. Allah madaukakin sarki ya ce wadhkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila. Bayan ka yi sallah, ka nemi abin da za ka yi, to a nan za ka ambaci sunan Ubangijinka. Ma'ana ba ambatan suna Allahu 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 ba, a'a, za ka yi zikiri, za ka yi zikiri, za ka kaɗaita Ubangijinka wajen bauta, za ka kaɗaita shi shi kaɗai, za ka girmama shi. Abin da zai sake fito maka da abin Allah ya ce wa tabattal ilaihi tabtila, ya zamto Allah madaukakin sarkin nan shi kaɗai za ka fake, ka zamto kawai shi kake bauta ma. Idan aka ce batul shine mutum ya faku, ya zamto kawai shi bautawa Allah yake yi. Akwai ana ce wace ce ake ce mata batula? Akwai wadda ake ce mata batula. Wace ce? Na? To meye ma'anan batula? Idan aka ce batula, mai yawan bauta, mai yawan bauta. Amma yanzu da akwai wata Fatima, in kace mata batula za ta ce ba ta so, saboda ba ta san me ma'anan abun ba, za ta ji kamar bai da daɗi, balle ma ka ce mata batul. Amma in ka ga an ce batula, to za ka yanzu da za a ji wata an ce mata batula, za a ce yar shi'a ce. A'a, ba dole sai yar shi'a ba. Ma'anan abin shine mai yawan bauta, wanda ya ba da lokacinsa gaba ɗaya kawai bautawa Allah madaukakin sarki yake, sai a ce me batul, mace kuma batula. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce mai wa tabattal ilaihi tabtila. Ya zamto lokacin ka kusan gaba ɗaya na bautawa ne, bautawa ya bautawa Allah madaukakin sarki. Duk da malamai da yawa sun yi fassara akan ya ya kamata, wannan ya ce a kaza ne, wannan ya ce a kaza ne, amma dai abin da yake a Hausa a fili baro-baro shine mai yawan bauta. Ka yawaita yin bauta ga Allah madaukakin sarki. Bayan ka yi sallah, ka nemi abin da za ka yi, kuma ya zamto kana ambatan sunan Ubangijinka, kana kaɗaita Ubangijinka da bauta, kowane irin bauta ne. A duk inda ka tsinci kanka kuma ka zamto kana ambatan Allah, ba sai ka ɗaga muryanka ana ji ba. Abin da dai ake buƙata in za ka ambaci Allah, Ma'ana za ka yi istighfari ko za ka yi hailala ko wani abu, harshenka yana motsi. Wani abu wadda la'alla wasu abin bai fito musu fili ba. Za ka ga mutum ya rufe bakin shi, kuma la'alla ya riƙe carbi yana ja, ba magana nake akan carbi ba, yana jan carbin yana ja yana ja, amma bakinsa a rufe. Me yake yi? Zai ce zikiri ne. A'a malam, dole ne idan za ka ambaci Allah ko za ka yi zikiri sai harshenka ya ɗagu, sai baka isa kuma ka ce kana zikiri ba a ɗaga harshe, ba a yin haka. Abu ɗaya ne wadda za ka iya faɗa ba tare da ka ɗaga harshenka ba. Kalma ɗaya ne wanda take da ma'ana za ka faɗa bakinka bai buɗu ba. Yanzu ga wannan shehin sunan shi Adam, ba zai iya faɗan Adam bai buɗe bakinsa ba. In ka faɗa ba bai faɗu ba. Dole ne ka ce a sai ka buɗe bakinka. In za ka ce Muhammad sai ka buɗe bakinka. Yaqub sai ka buɗe bakinka. Saboda duka haruffan da suke nan ka haɗa ya zama jumla ya ba da ma'ana sai an buɗe baki. Amma za ka iya kaɗaita Allah kuma ba tare da ka buɗe bakinka ba. Ka iya cewa la ilaha illallah bai buɗe bakinka bai buɗe ba. Almuhim dai abin da nake so na faɗa shine idan za ka yi zikiri, ma'ana za ka ambaci Allah, za ka yi istighfari ko za ka yi salatin annabi, dole ka buɗe bakinka. Shine abin da nake so na kai gare shi. Dole ka buɗe bakinka, ba baki a rufe ake yi ba. Za ka na yi kana buɗe bakinka, kana yi kana buɗe bakinka. Da yawa daga cikin sahabbai suna gane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna gane wace sura yake karantawa saboda yanayin motsawan bakin shi. Saboda haka ba a karatun Qur'ani baki a rufe, ba a yin zikiri baki a rufe, dole sai an buɗe baki, dole sai an buɗe baki. Wa tabattal ilaihi tabtila. Wannan bayanin wa tabattal ilaihi tabtila muke yi har ya kawo faɗin cewa dole idan za ka yi zikiri ko za ka yi wani abu na ibada wanda ake yi da baka, to dole sai ka buɗe baki. Allah Maɗaukakin sarki ya ce rabbul mashriqi wal maghribi. Allah shi yake faɗa wa manzansa cewa shi ne ubangijin gabar da yamma da kudu da arewan gaba ɗaya nashi ne, da abin da ke cikin duniya gaba ɗaya Ubangiji shi ne mamallakin wannan abu, shi ne mamallakin gabar da yamma, kudu da arewa. La ilaha illa huwa, la ilaha illa hu fattakhidhu wakila. Bahaushe ya yi ƙoƙari wajen fassara la ilaha illallah. Bahaushe ya yi ƙoƙari sosai, saboda la ilaha illallah cewa kai la ilaha babu abun bautawa ne Bahaushe yake cewa da gaskiya, a cikin jumlan babu da gaskiya. Amma haka ne fassarar la ilaha illallah ko a larabci, la ilaha illallah, la ma'buda bi haqqin illallah, shine babu abun bautawa. Bahaushe da ya ce da gaskiya ga nan jumlan a inda ya samu ta, bi haqqin illallah. Amma ai akwai abun bautawa da yawa, sai dai ba na gaskiya ba. Ba akwai wanda suke bautawa shanu ba, akwai wanda ubangijinsu shine shanu kuma suna bauta mar. Yanzu a wajensu wannan menene? Ubangiji ne. Akwai wanda suke bautawa Yesu Almasihu, su a wajensu Ubangiji ne. Wanda suka ce inna Allaha thalithu salasa, duka abin da suke yi suna tunanin suna bautawa ubangijinsu ne. To amma abin da Allah madaukakin sarki ya kore la ilaha illahu, wanda asali abin da nake magana kai yanzu shine la ilaha illallah, babu abin bautawa sai ka ce da gaskiya sai Allah. A'a, ba a je da nisa ba, ai akwai mutanen da yanzu ma ana bauta musu, akwai wanda yanzu ma ana bauta musu. Kenan su ba bauta musu ake ba, bauta musu ake. Amma abin da ko wadda ake bauta ma, wanda bautan ta cancanta a bauta, shine Allah madaukakin sarki. Saboda haka sai a ce la ma'budu bi haqqin illa Allah, kamar yadda Bahaushe ya ce Babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. To Allah madaukakin sarki yana sanar da manzansa cewa la ilaha illahu, babu abin wani bautawa da gaskiya sai shi wannan ubangijin da ya baka umarnin kai sallah, ya baka umarnin kai zikiri, ya baka umarnin kai kaza, kuma shi ne mamallaki ubangijin da yake da gabar da yamma, kudu da arewa, da abubuwan da suke ciki gaba ɗaya, shine ubangijinsu. To in haka ne ka yarda da haka kuma haka ka gani, fattakhizhu wakila, to ka riƙe shi wannan ubangijin ya zamto shine majibincin al'amuranka. Ka ji yadda yake ana yin sallah dan shi, ana tashi a yi zikiri wadda manzo Allah ya koyar dan shi, ba zikirin da za a yi ana dukan ƙirji ba. Kar a ji an ce zikiri wani da zikirin da ake nufi shine ya ta dukan kirjinsa yana faɗa muryarsa yana wannan, ba wannan ake nufi ba. Zikirin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ai a nan an ce zikiri ne, tunda an ce zikiri, an taɓa jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da akwai wani abu ne, an taɓa jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da habbansa ko a wani hadisi a ce sun yi da'ira suna buga ƙirji, abin ma ba zai kyan gani ba. Ba wanda ya sai fito ya faɗa a ce manzo Allah yana buga kirjinsa da sahabbai su ma suna buga kirjinsu ko suna ɗaga muryansu suna la ilaha illallah, ba zai taɓa yi. Akwai ladduba na ambatan Allah madaukakin sarki, akwai ladduba yadda ake yin zikiri. Ba wanda ya isa ya kora cewa babu zikiri, akwai zikiri, sai dai yaya ake yin zikirin shine inda matsalar take. Ana koyo yadda ake yin zikirin ne a wajen mafificin halitta, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wajen shi ake koya, sai mu je mu duba, sai mu gani, sai mu hango yaya ya ce ayi zikiri, ai ga yadda ya ce ayi, shikenan sai ka zo ka huta, kuma ka shiga cikin wanda suke ambatan Allah. Rabbul mashriqi wal maghrib la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. Ubangijin gabar da yamma, kudu da arewa, da abin da suke ciki, da komai da komai. Ka yarda da wannan ubangijin? Ni dai na yarda, kuma na san duk wanda yake nan ma ya yarda. Tunda haka ne, fattakhidhu wakila. Duk da zancen ba da mu ake ba, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, amma ya shafe mu. Fattakhidhu wakila, to ka riƙe Allah shine majibincin al'amuranka. Su kuma larabawa a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka bashi wannan umarnin, yayi sallah, yayi zikiri, yayi kaza, yayi kaza, sai suka fara cewa ai mahaukaci ne, ai boka ne shi, boka ne, ai wane ya zama boka, wane ai ya zama kaza, dan gidan wane ya zama kaza. Haka kawai kowa in suka zauna wanda ba su yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kawai haka suke ta faɗa, haka suke faɗa, wannan su faɗa, ya za a aiko shi, ta ya za a aiko shi, shi dan gidan wane ne fa, yaushe ma yayi kaza, yaushe ya zama kaza, ba da shi yake yin kaza ba, ba yana kiwon dabbobi ba, ba yana kaza ba, ba yana kaza ba. Sai kawai suka zo suna ta zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ta faɗin abin da suke so su faɗa akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah madaukakin sarki ya ce mai wasbir ala ma yaqulun wahjurhum hajran jamila. Kayi haƙuri ya manzo Allah, kayi haƙuri da duk abin da suke faɗa, duk abin da za su faɗa kayi haƙuri ka bar su, ba zai cutar da kai ba, ba zai maka komai ba, ba zai yi da faɗansu da rashin faɗansu duk ɗaya ne. Kai kawai ka isar da abin da aka umarce ka ka isar. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Kawai shine abin da yake kanka. Kai abin da yake kanka a matsayinka na manzo da aka aiko ka shine ka isar da saƙon da Allah madaukakin sarki ya baka. To a nan sai mu iya koya duk wani wanda ya kama tafarki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana zai iya fassara wani abu ko zai iya faɗan wani abu na shari'ar musulunci. To a nan dole sai ka yi haƙuri ke. Kana farawa za a zage ka, duk abin da za ka faɗa za a biyo bayan wannan abun da zagi. To idan hanya tafarki ka kama na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ruwanka a zaga, ba komai, a zauna a tattauna a kanka ba komai, ba zai cutar da kai ba. Ƙanƙaranta shine a zo a faɗa ma akan gidanka, shikenan, ba sai ka ba da amsa ba, ba buƙatan ka ba da amsa. Kai abin da kake buƙata shine me?
Ka isar da saƙon da kake tattare da shi na shari'ar musulunci. Wanda ya gane shikenan, wanda bai gane ba, baka isa ka shiryar da wanda Allah madaukakin sarki ya nufe shi da bata ba. Manzo Allah ma sallallahu alaihi wasallam haka Allah madaukakin sarki ya faɗa mar cewa me? Innaka la tahdi man ahbabta.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Kun ji aka maka Allah ya yanke magana. Gashi Allah madaukakin sarki ne yake faɗa wa manzansa cewa kai fa baka isa ka shiryar da wadda kake so ba. Allah shi kaɗai shi ne yake shiryar da mutane. Saboda haka idan kana so ka tattauna da wani tattaunawa na ilimi, ko kana so ka isar mar da wani abu, ko kaga yayi ba daidai ba, kana so ka nuna mar cewa shari'ar musulunci bai yadda da wannan abun ba, ka je da rai ɗaya, ka je a matsayin mai isarwa. Kamar wani saƙo ne kake tattare da shi, za ka isar mar cewa wane kaza fa ba daidai ba ne, a wane ya kamata kai kaza. Idan ya ce maka ba haka ba ne kaza da kaza, ba musu ake yi ba. Kai aikinka isarwa ne, idan ka isar abin da zai biyo baya kuma ba ruwanka. Ai ko hadisin man ra'a minkum munkaran wanda yake bayaninsa yana da yawa, amma cewa aka duk wani daga cikinku idan ya ga abu ba mai kyau ba, ya yi me? Ya canza abin da abubuwa guda uku, wanda malamai suka ce wannan abubuwa guda uku kowa da matakin nasa. Malamai akwai matakin da suke iya wannan shine nasu, akwai abin da kuma yana kan waye ne, yana kan shugabanni. Yanzu malami in ya hana abu aka ƙi a hannu, sai ya sa duka, ba shi da wannan ƙarfin. Kawai abin da yake wajensa shine mai isarwa. Idan ya isar an gyara shikenan, ba a gyara ba ba ruwansa. Sai dai ko wani abu yake so, amma ba abin da kake so kawai isarwa ne, to ka isar. An yi ba a yi ba, kai ba ruwanka. Amma yau ɗin nan da za a sa doka a ce ƙarfe 4 kowa ya shiga gida, bari ku ga wanda suke hanawa da ƙarfi. Ƙarfe 4 yau kowa ya shiga gida, wanda bai shiga ba akwai sojoji a bakin titi a ko'ina da ko'ina. Za a shiga gidan ko ba za a shiga ba? Za a shiga. Saboda in baka shiga ba za ka ji a jikinka. Sai ya zamto kenan hanawa na ƙarfi aikin suwaye ne? Shugabanni, ba aikin malamai ba ne. Duk wani malami idan ya zo ya ce zai hana abu kuma ba za a hana ba, zai ɗau mataki, to ba hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ɗau mataki akan wani abu, Allah madaukakin sarki ne ya ce mar ka je ka yaƙe su. Bayan ya yi hijira an yi kaza, an cutar da shi, suka shirya za su yaƙe shi, shikenan shi ma sai Allah madaukakin sarki ya ce aje ayi, aje ayi, ina tare da ku, kuma suka yi, Allah madaukakin sarki ya ba su nasara. Amma a yau babu sauran wannan abu, babu wani malami wanda Allah madaukakin sarki ya ba shi daman cewa ya kira mutane a fita a je a ɗauki mataki da hannu, babu wannan. Duk wanda ya kama wannan ba hanyar manzo Allah ba ce sallallahu alaihi wasallam. Saboda abin da yasa na kawo wannan, ina magana ne akan faɗin Allah madaukakin sarki wasbir ala ma yaqulun. Ma'ana idan kai malami ne kana karantarwa ko kana isar da sako na addinin musulunci zuwa ga mutane, dole ka yi haƙuri da duk abin da za a faɗa. Kuma ba a yadda ba a shari'ar musulunci a ce ka je ka ɗauki wani ƙarfi ka ce sai ka je ka hana masu yi wannan abin da ƙarfi, ba wanda ya saka. Kana yin haka to ka shiga layin da ba naka ba ne. Wani asali layi ne, aiki ne na shugabanni. Shugabanni su ne suke da ikon su hana da ƙarfin tuwo, saboda su suka mallaki duk abin da ake mallaka na ƙarfi. Kai ku ba abin da ka mallaka sai harshenka da saƙon da yake ƙirjinka wadda ka karanta. To me kenan kake da ƙarfin yi? Shine isar da wannan saƙon da kuma me da uslubi mai kyau. Allah maɗaukakin sarki yana faɗa karamakallahu, akwai wata aya da Allah maɗaukakin sarki yake faɗa cewa ƙarshen aya wajadilhum billati hiya ahsan.
Ud'u ila sabili rabbika.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah madaukakin sarki ya ce mar wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila, kai haƙuri da duk abubuwan da za su faɗa, ya kama ka bar su, a tashi a bar su, a bar abin da suke yi, ya kama a tashi a tafi wani waje, kamar yadda ya bar Makka ya tafi zuwa Madina. Wannan ai dole ce ta sa shi ya tafi, amma a san ransa shi baya son ya bar inda yake, saboda nan ne garin da yake, kuma ana aka haife shi, kuma yana jin daɗin zaman garin. Amma da yake bautawa yake wa Allah maɗaukakin sarki, aka ce ka yi haƙuri kuma ka yi kaza, shikenan sai ya tafi. Aikinsa kuma kai a matsayinka na mai da'awa da aka ce dole sai ka yi haƙuri, tunda koyi kake da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ga yadda Allah ya ce ka yi da'awan, yadda ya faɗa a manzansa: ud'u ila sabili rabbika bil hikma, ka kira mutane zuwa ga tafarkin Ubangijinka da faɗa a'a, da zage-zage a'a, bil hikima, da hikima ake yi, wal mau'izatul hasana, da kuma wa'azi wacce take mai kyau, wa'azi wacce take shari'ar musulunci ya nuna a yi irin wannan, ba wai kuma abu ya zo ka ɓoye ba, a'a, dukkan wa'azin idan abu ya zo za ka isar da wannan abin yadda abin yake. Abin da ake so kawai shine mai a sa hikima a ciki, kamar yadda Allah ya faɗa: ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatul hasana. An yi kira zuwa ga waye? Zuwa ga tafarkin Ubangiji da hikima da kuma yanayi da ya kamata abin bai yi ba, kayi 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 kayi, babu mafita. To Allah madaukakin sarki ya ce wa jadilhum billati hiya ahsan. Idan ya zamto ba yadda za a yi, la'alla dole sai an faɗa, an faɗa, an faɗa, an faɗa, to a yi da abin da yake mafi kyau. A yi a zo a zauna, in zama za a yi in ta kama, to sai a tattauna da kuma usulubi mai kyau, ba tare da ɓacin rai ba, ba na faɗa ba, ba kuma a zauna ne cewa ai dole sai ni, a'a dole sai wancan ba, a'a sai abu ya ci tara ake yin wannan. Saboda a shari'ar musulunci ana yin har mubahala, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ina jin cikin Ali Imran ne ko can ƙarshe, sun mana bitahil fa naj'al la'natullahi ala almuhim sai ka kawo ba saboda yanayin lokacin to kawo tunda ka tafi.
فإن فإن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Wannan idan abu kenan ya ƙi, aka yi aka yi ba a yadda ba, aka yi aka yi ba a yadda ba, kuma wannan ga waye ne? Manzala sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi shine mai isar da da'awa, yana isar da da'awa an hana shi, yana isar da da'awa an mar shari, yana isar da da'awa an mar kaza, an mar kaza, an mar kaza. Da ƙarshe sai Allah madaukakin sarki ya faɗa mar, to idan sun matsa sun matsa, to ka sai su zo mana, su zo su kira nasu, su kira duk wanda za su kira, su kira wannan, su kira wancan, a zo sai a zo a zauna, sai a yi mubahala. A nan kuma sai a ga wane ne wadda azaban Allah za ta tabbata a gare shi. To amma ba su zo ba, saboda sun san ba akan gaskiya suke ba. To kai da kake da'awa, kake kira, kake bin tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka samu duka irin wayannan abubuwan. Na kawo ne saboda Allah madaukakin sarki ya faɗa wa manzansa wasbir ala ma yaqulun. Ma'ana idan dai wani zantuka ne ake a kanka wanda bai kai ya kawo ba, la'alla ma a ce ma kafiri, la'alla a ce maka mushriki, la'alla a ce maka kai makiyin annabi ne, wanda kai baka da zance sai dai ka ce Allah ya ce annabi ya ce, amma la'alla za a zo a ce maka kai makiyin annabi ne.
To wanda ya faɗa sai ka rabu da shi. Kai maƙiyin annabi ne, ka yadda kai maƙiyin annabi ne, ba yadda zai yiwu a ce kai ka zama maƙiyin annabi, kuma duk zantukan da kake yi zaka ce Allah, zaka ce annabi ko da yaushe. Asali wanda yake bin tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da zai yi yana ƙoƙari ne ya kawo meye manzon Allah ya ce. To in haka zaka kawo, ta yaya za a yi ka zamto maƙiyin annabi? Ba yadda za a yi ka zama maƙiyin annabi. Amma wanda ya je ya zauna, ya ci ya ƙoshi, ya karɓi addinin musulunci, ya nemi ilimi cikin sauƙi ba tare da ya sha wahala ba, ya samu wasu ababe wadda sun ishe shi, to sai yake ga idan kai ba irin nasa kake ba, to kawai kai maƙiyin annabi ne, saboda shi ya samu addininsa da wasu ababe da ya riƙa a matsayin su ne addini cikin sauƙi ba tare da ya sha wahala ba. Yanzu ba mun karanta a baya ba, aka maka Allah, Allah madaukakin sarki yake faɗa a manzansa cewa inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Qawlan thaqila shari'ar musulunci ne ba gaba ɗayanta da ilimin gaba ɗaya tana da nauyi, ahkam na shari'ar musulunci suna da nauyi. Amma idan ya zamto kai ka karɓi naka cikin sauƙi, ka ce kawai ka ɗan yi kaza, in kai kaza shikenan ka wuce, za ka kuma shiga aljanna ba tare da matsala ba, wallahi baka isa ba. Yadda aka ce sanulqi alayka qawlan thaqila, manzan Allah, to dole mu da muke bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai mun yi ruko da wannan abin da aka bayar wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mun aikata ba tare da san rai ba. A nan ne sai mu shiga cikin wanda suka rabauta. Amma saɓanin haka ba shari'ar musulunci ba ne. Mai da'awa ko mai kira zuwa ga al'umma ko sabon ustazu da kake jin ka da ɗan zafi, ka ajiye zafinka, ka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi haƙuri idan an zage ka. Ma dama ka san abin da kake yi, ka tabbatar akan daidai kake, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kake bi, umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kake bi, to duk wani wanda zai zage ka, ka yi haƙuri. Duk wani wanda zai cakule ka, ka yi haƙuri. Kar ma ka saurare shi, saboda idan ka saurare shi ka ɓata wa kanka lokaci, kun ɓata wa kanku lokaci, kuma ba za ku fahimci juna ba. To me amfaninsa? Ai gwara ka je ka yi salatin annabi, kana zaune kawai kana Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, ko kana istighfari, ko kana la ilaha illallah, ko kana subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Musulunci fa bai barka ka zauna haka ba, bai barka ba. Saboda haka Ustaz, ka yi haƙuri, ka daina jayayya da mutane. Duk wanda yake zai yi jayayyan ka bar shi kayan shi, shine bai da abin yi, shi yasa yake so a yi jayayya. Amma kai da kake da abin yi, kai da kake da zikirai wanda suka zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kai irin wannan ka huta. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon yin haƙuri akan duk wani abu da za a yi in muna tunanin na cutar da mu ne akan da'awa da muke yi, ma dama mun san abin da muke yi daidai muke yi. Allah madaukakin sarki, ai ga nan wata aya gaba ɗayanta ma, ko sura ce ba aya ba, wal asr akramaka Allah.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
A nan ayoyin ƙarshe muke buƙata, amma tunda sura ce wacce take da ayoyi ɗan kaɗan kuma lokaci ya yi na tashi saboda saura minti kaɗan. Allah maɗaukacin sarki ya ce wal asr, ya rantse da zamani. Akwai tafsirai da yawa amma mu tsaya a nan. Innal insana lafi khusr, Allah da ya ce dukkan mutane, duk wani ɗan adam suna cikin hasara. To kaji Allah baya faɗan haka ya shiru, dole sai an cire wasu. Idan ka shiga cikin wa'innan wanda aka cire shi kenan ka huta, idan kuma baka shiga ba to sai ka yi diyyar da za ka yi kaso ka shiga. Allah ce illal ladina amanu, sai wanda suka yi imani. Alhamdulillah, ina ga dukkan mu mu'minai ne, mun yi imani, dukkan mun yi imani. To ba imanin kaɗai ba, illal ladina amanu wa amilu salihat. Bayan an yi imani sai an yi aiki na gari. Yin aiki na gari, aiki na ƙwarai shine me abin shari'ar musulunci yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Wa tawasaw bil haqq, wannan shine kaman da'awa da zaka yi, ka kira mutane, ka gaya musu gaskiya, ka faɗa musu abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa. Shikenan Allah madaukakin sarki ce wa tawasaw bis sabr, to dole sai an yi haƙuri.
Ma'ana in ka ce za ka faɗa ka isar da saƙon na Allah Maɗaukakin sarki kuma a yadda ka fahimta yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to dole za ka samu wasu wadda su suna da ɗan sa rai a cikin nasu, saboda ba su ɗan takaitu da abin da manzo Allah ya faɗa ba, saboda suna kamar in sun isar da iya wannan mutane ba za su yarda ba, sai suka ɗan ƙara wani abu kaɗan, suna ga ai to ko manzo Allah bai faɗa ba ma, amma tun da shi ma falala ne to a ɗan sako da shi mana, sai aka ɗan sa, shikenan sai aka wuce, gobe ma sai aka ɗan ƙara sa wani, jibi ma sai aka ɗan sa, sai ya zamto shi wanda yake fahimtar wannan abin in ya zo falalan nan kawai yake dubawa, sai ya manta da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, sai kaga an daina bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ake bi shine me? Shine wannan abin da aka sassa na falalan, falala falala kaza, falala kaza, falala kaza, falala kaza, falala kaza, shikenan sai mutum ya zamto falalan kawai yake bi. Tunda falalan yake bi ya manta ko bai ma san abin da manzan Allah ya faɗa ba, la'alla sai ya fice daga cikin addinin musulunci shi bai sani ba. La'alla ma sai ya zo yana bautawa wanda ya koyar da shi wannan falalan a matsayin kamar shi ma wani ƙaramin annabi ne, kuma bai sani ba. Me yasa shi haka? Shine bin wani falala wanda falalan ba koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Allah madaukakin sarki yake faɗa wa manzansa, wa darni wal mukaththibina ulil na'mati wa mahilhum qalila. Wa'annan wanda suke cutar da kai ya ma'aikin Allah, wa'annan wanda suke zagin ka, wa'annan wanda suke ma wanda suke maka, Allah ya ce wa zarni wal mukaththibin, ka barni da wa'annan wanda suke ƙaryata abin da ka zo da shi, da wanda suke su ma abota dukiya ne. Wa mahilhum qalila, dan ba su na dan wani lokaci, akwai ranar kin dillanci. Su da suka zo suke cewa ai kai kaza ne, ai kai kaza ne, ai kai kaza ne, kawai ka ci gaba da da'awanka da kake yi. Kai a matsayinka na wadda Allah maɗaukacin sarki ya baka sako ka isar, ka isar da wannan abun. Su wa'annan wanda suke ta abubuwan da suke duk abin da suke yi, Allah maɗaukacin sarki ya ce barni da su, na ishe su. To kuma duk wanda Allah maɗaukacin sarki ya ce ya ishe shi, to ai ya samu matsala. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya ba mu ikon bin gaskiya duk yadda take. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya ganar da mu gaskiya idan mun gane abu ba daidai ba da. Allah maɗaukacin sarki muna roƙonka ka ganar da mu gaskiya duk yadda take kuma ka ba mu ikon binta. Ka raba mu da sharrin zuciyarmu, duk yadda zuciyarmu ta nuna mana abu maras kyau, ta nuna mana gaskiya ne, ya Allah ka dawo da ita hanyar gaskiya, ka nuna mana gaskiyan, ka ba mu ikon bi. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا. اللهم ارحمنا يا رب العالمين، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وتقبل منا يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب